Jihar Kaduna nema take ta yi lalacewar da tafi sauran jihohi lalacewa ta fuskar tsaro a halin da muke ciki a yanzu. Tun daga lokacin da gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa baya goyon bayan biyan 'yan ta'adda kuɗin fansa, sannan kuma za su sanya kafar wando ɗaya da duk wanda ya biya kuɗin fansa ɗin, ko da sunan gwamnati ko da wani abu makamancin haka, harkokin tsaro ɗin suka ƙara taɓarɓarewa a jihar Kaduna, musamman akan lamarin garkuwa da mutane. Abin da ya faru kwana-kwanan nan a sabuwar Ƙofar Gayan shaida ne akan abin da muka ambata. Kafin nan dai, Birnin Gwari shine garin da ya fi kowane gari fuskantar ƙalubalen tsaro a jihar Kaduna. Tun daga lokacin da 'yan garkuwa suka yi barazana suka ce jihar Kaduna yanzu ma suka fara kai hare-hare, kawo yanzu sun kai hari ƙauyuka kusan guda 10, kuma ƙauyukan gaba ɗaya sun tashe su, mazauna garin sun yi hijira. Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya tattauna akan wannan batu a yanda ya sanya wata hira da aka yi da wani ɗan garkuwa a wani kira da suka yi da 'yan jarida. Sannan ya yi bayanai masu tsada akan matsalolin tsaro a jihar Kaduna da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya. Bayanai ne masu tsada da ya kamata a tsaya a saurare su.
Akwai wani Bafulatani da ya yi waya, ina Bauchi, na ɗan yi ta'aliki akan wayarsa, wanda ya ce za su kai hari wajejen Zuru, wanda mun samu labari cikin 'yan kwanakin nan sun kai hari wajejen Dirin Daji, wajen ƙauyuka sama da 10 suka tasa yanzu. So mutanen nan suka faɗa abu ba da wasa suke ba, da gaske suke. Yanzu ya rage na gwamnati ko ita ta tashi ce abin da ya kamata. Yanzu ga Zaria, abin da ke faruwa yanzu, kusan kullum sai an shiga cikin gari an ɗauki mutane. So shine nake so in ɗan saka wayar da shi aka yi da Ɓalere, sai mu ɗauki abin da yake na izina a ciki, mutane su ji abin da yake na izina a ciki. Bari mu ji wannan.
Ne shugaban masu da 'yan makaranta na kudancin Kaduna wanda suke su, wanda na suke su.
A Baleri, kai ne ka dawo ta wata lambar daban.
A bari mu gani, na yi ƙoƙarin, bari mu gani.
Ne shugaban masu da 'yan makaranta na kudancin Kaduna wanda suke su, wanda na suke su.
A Baleri, kai ne ka dawo ta wata lambar daban.
Wallahi ni na kawai yanke shawara na ce bari in canza wata lamba. Ai wancan lamban ta je na riga na aje, kuma sai na samo ta 'yan makarantar ƙara ɗora.
Ban sani ba. Ana ji ko?
Na ji labari yara dai Allah ya sa ka sake su lafiya.
Wallahi in gama kawai an kama kuɗin da naka buƙata kuma na saki yara. Yara yanzu sun dawo gida.
Ya yi kyau. Baleri, ai za kamata ki gaya mana ma abubuwan da suka faru ai.
Abubuwan da sun ka faru yau, to ai su 'yan makarantar da sun ka dawo sun samu labarin da sun ka ba da ko?
Eh, mun ji labari dai sun ji jiki sosai sun dawo, wasu da yake sun daɗe a hannunka sun dawo, amma dai Allah dai ya taimaka sun dawo gida yanzu.
To wallahi kaga duk baƙin cikin gwamna sai dai ya mutu.
Me yasa ka faɗi haka, Baleri?
Abin da ya sa na faɗi haka, duk baƙin cikin gwamna sai dai ya mutu. Saboda mai jigida da roket roket sun fara isowa jihar Kaduna. In yana tunanin da babu, yanzu sun fara isowa.
Su waye masu jigida da rocket rocket?
Mai jigida, a tambayi sojojin Najeriya, sun so mai jigida da roket roket yanzu ya.
Kun ji suna magana mai jigida, bindiga da kuma rocket rocket. So wannan maganan da suke faɗa, kar a ɗauka cewa propaganda ne, wasa suke ainihin wato je jira na barin gama. Kar su ɗauka cewa ko wasa ne, da gaske ne abin da suke faɗa. Mu muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye su, ya dawo da su kan tafarki na daidai don al'umma ta huta. Bari mu ci gaba da ji.
Sun fara isowa in suna tunanin babu. Kaga gwamnati tana magana cewar ba ta iya ba mu kuɗi, ba mu sai makami. To gashi yanzu kuma Allah ya ba mu. Dama mu ba mu son ma gwamnatin ta ba mu, mu kawai Allah muka buƙata ya ba mu, Allah ya ba mu shikenan kawai. Kuma Allah ya ba mu, kuma mu in ma yana tunanin babu, kuma yanzu ya san akwai, sun iso ma.
Baleri, kana nufin kun samu makamai kenan yanzu daga wani wajen daban?
Ka wallahi dama muna da su, tunda ka san dama ba da gatari mun ka je ba, da bindigogi ne mun ka je mun ka so, wallahi mun ga ƙara.
Yanzu kuma makaman
Su da kansu iyayen ɗaliban nan, inda a magana da su ta domin Allah, kuɗin da mun ka karɓa gare su ai mun karɓi naira miliyan 200 da nawa ne mun ka karɓa gare su.
Kuɗin da kuka karɓa sun kai naira miliyan 200 a wajen iyayen nan?
Kwarai da gaske.
Ku ji don Allah, a Najeriya a kama wai ɗaliban da suka kama a nan Kaduna 'yan makaranta sun karɓi kuɗi sama da naira miliyan 200 a hannun iyayen yara.
Wasu an siyar da gidaje, wasu an yi kaza, wasu an yi kaza. Bari mu ji.
To ai Valeri, dama daga farko ina jin wajajen ko naira miliyan 45 ne ko 55 ne kun ce an yi amfani yawa na farkon na yi amfani da su ne wajen abinci kawai ko garin kwaki kace a lokacin.
Wallahi garin kwaki miliyan 47 ne da 500,000 an ka kawo da farko. Da farko miliyan 47 an ka kawo, mun ka sai garin kwaki muka aje ma yaran nan, kuma a tambaya yaran nan ba su ji garin kwaki ba.
Garin kwaki ne da gaskiya ka ba su ko ana nufin abinci ne?
Kun gani, wayannan wanda ake ganin ba su karatu ba ne, 'yan ƙauye, balma hasali Fulani gidadawa suka zo suka kama 'yan makaranta da ake ganin wayayyu, suka je suka tsare su a daji, aka ɗauki wa'innan maƙudan kuɗi aka kai musu, sai gashi wai suna ba su garin rogo. Wataƙila wa'innan yaran ba wanda ya taɓa ta'amuli da garin rogo a rayuwarsa wajen a matsayin abinci, amma sai gashi suna ba su garin rogo a matsayin abinci. Allah ya kiyaye.
Ai shi ma ba abinci na ba, inyamuran kudancin Najeriya ba shine abincin su ba.
Baleri, yanzu ya nuna kenan maganar satar mutane ba za a daina ba kenan.
To wallahi wallahi maganar satar mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da satan da an kai dama, satan da an kai dama wallahi dama ba mu yi shi ba, ma yanzu ma za mu yi.
To me yasa?
Kun ji suna cewa satar mutane ba su fara ba, yanzu ma za su fara in dai a jihar Kaduna ne.
Ba akwai wani kwakwaran dalilin da ya taso yanzu mu ma muna kai dalilin da kuma kudancin Kaduna ma ba tun da Kaduna ma bata ma san ana satan mutane, yanzu ne an za a fara satan mutane.
To wai me dalilin nan Valeri, mutane ya kamata su sani ai.
Kwarai kuma za mu sanar ma da mutane dalilin shine guda zuwa biyu. Farko, kaga dukkanin garkuwa da aka yi da mutane a Najeriya yanzu ana cewa yan ta'adda, yan ta'adda, a Filani Filani ko? Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Ana cewa duk abin da an ka sata ana cewa Hilani Hilani, mun yadda mun ɗauka mu Hilani ne muka sata, kana ji? Tun da an riga an ɗora mana, amma mu rene wa da an kare na mana guda, wai ba illa ce yau in kai kana in ɗanka na sata ko ya gagare ka ya tafi ko ka mai baki ya tafi ya daji ya kama sata, sai dai kai ma a zo a rungume ka, soja ya zo ya rungume ka ko ya zo ya ƙone ma gida. Mahaifin ɓarawo fa inda an ka ga mahaifin ɓarawo kashewa ake, in aka ga dukiyar mahaifin ɓarawo cinyewa ake. Kaga yanzu akwai dalilin da yasa mu za mu fito da wani sabon satan da ba a taɓa yin ta a Kaduna ba, in dai mu barayi ne, saboda akan mutuwan Shekau an ce shine shugaban 'yan ta'addan Najeriya, amma mun samu jaridu da yawa wanda sun ka tabbatar, ba ma tabbatarwa ba, da kaga jaridu ne suka sani, da mutane ba su sani ba, amma mu dama mun sani mahaifiyar Shekau tana raye, amma mutane suna nuna sai ba su sani ba, sun kwantar da ita kamar mahaifiyar Shekau ba ta raye, kuma mun tabbata kowa tabbata tana raye, ita ba a kama ta ba, amma kuma an iya faɗin da ya mutu an ka cewa shine shugaban 'yan ta'addan Najeriya. Amma mu a Hilani yanzu ko kaza kake sata, wallahi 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 mahaifinka da an gan shi za a bindige shi.
A jama'a, ina fatar kun fahimci ɗaya daga cikin abin da ya buɗe ɓannan nan ya faɗaɗa ta wajen kan mai uwa da wabi da aka dinga yi. Wanda ke bibiyan shirye-shiryen mu da Dr. Yahuza Ahmad Getso, an faɗi cewa wanda suke zaune a daji sun kai wajen kaso 4. Akwai Fulanin da makiyaya ne da kuma noma suke yi, su ma kansu ba su tsira daga sharrin ɓarayin nan ba. Amma idan an shiga daji sai a yi kan mai uwa da wabi, duk wanda aka gani a daji sai aka yi masa hukuncin inda kai ba Fulatani ne, ɓarawo ne. So maganganun da ya yanzu maganganu ne da suna kama hankali, ta yadda ya ce ga mahaifiyar Shekau nan, 'yan jaridu na zuwa su fira da ita, an san inda take zaune, ba wanda ya je kai mata farmaki a matsayin uwar da ta haifi wanda ake ganin shine ɗan ta'adda a Najeriya. Amma wane dalili ne yake sawa su kuma Fulani sai a zo a kai farmaki a kashe duk wanda za a kashe a cikinsu, ba tare da ba dukkansu ba ne suke yin aikin laifin nan? So wannan bayanan tintini ina ganin ɗan uwa Malam Datti As-Salafi ya sha yin rubuce-rubuce akan wannan. Wasu kuma wallahi tallahi wanda suke ɗauke da kayan sarki, kasancewarsu ba ma musulmi ba ne ya sa wani abin da gangan suke yin sa intentionally, wanda kowa ya san abin da ya faru a jihar Gombe na maganan masallaci, na abin da aka yi, wanda ga jami'an tsaro suna kallo da mota da komai, amma suka ba da dama a je a ƙona Masallaci. Wannan abin da ya faru kenan. Bari mu ci gaba da
Shekau tana na har raye, shine shugaban 'yan ta'addan duniya aka ce, ba Najeriya ba, duniya fa. To amma ana iya ganin mahaifiyarsa, har 'yan jarida suna zuwa suna hira da ita, ana yaɗa wa duniya wai tana raye ba a kama ta ba. Amma mu Hilani, in dai dan uwanka kai ma bincike za a iya kama mahaifinka ma akan bincike za a yi wai dan shi barawo ne. Mai zai yi sata ne? Duk lalacewa mutum zai so ɗansa ya sata ne? Wa dalilin da ya sa haka yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na rantse da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Da aka ce Shekau shi ne shugaban 'yan ta'addar Najeriya, mahaifiyarsa tana nan a raye ba a kama ta ba. Mu kuma Hillani duk abin da mun kai za a ce an kama mana iyaye. Ba mu ma yi laifi ba, an zo an kama gidaje. Yanzu a yankin nan da mun ka kamo wannan 'yan makaranta, sai iya gaya ma ba rikan illa ce da ya kuma wallahi ba barayi ba ne, wallahi wallahi ba barayi ba ne, wallahi wallahi ba barayi.
So gaskiyar magana, abubuwa da dama asasin su zalunci ne ta asisin su. Ana ganin dai Bafulatani ne, amma maganar dai tana kama hankali. Kuma a musulunci muna da ƙa'ida na wala tazirun waziratun wuzra ukhra. Sannan kuma a dokar da suka yi yanzu, sun yi doka cewa haramun ne wani ya aikata laifi a tafi neman shi ba a gan shi ba ya gudu, a kama wani a madadin wannan. Matuƙar ba samu aka yi ba cewa kana goyon bayan abin da wancan yake yi na laifin. So wannan abubuwan ba rana ɗaya suka faru suka zama haka ba. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ko gidan ɓarawo guda wallahi ba ƙona ba. Amma duk ɗan bahillatin da yake kudancin Kaduna ba gidan da an ka rage, wallahi wallahi ba gidan da an ka rage. Kuma da an ka ƙone su mun daina satan ne ba abun da aka yi dama yanzu ba a yi shi ba.
Malaria. Abin da ake nufi, abun yana karewa kan mutane ne wanda za su iya taimakon ku su waɗannan mutane da kuke kamawa ɗin.
Ka san Allah, in zan gama kwata magana, na rantse ma da Ubangiji cikin mutanen da an ka kona ma gida tun kakan farko, na rantse ma da Ubangiji a kudancin Kaduna, na rantse Allah, kaga ba tsoron ka nake ba, tsoron wani kirka buƙata nake ji ba, na rantse ma da girman manzon Allah. Tun da ake ƙone ƙone a kudancin Kaduna, wallahi wallahi gidan barawo bai wuce gida ɗaya wanda an ka kona gidan wanda za a ce barawo ne dan ta'adda ne, wallahi wallahi gida guda ne. Kuma gida gudan nan akwai tabbacin gidan barawo ne saboda an ɗauki kaki a gidansa. Kuma ranar nan barayin nan sun je titi sun yi sata da daddare, sun kashe sojoji guda biyu a kudanci a bisa hanya Abuja sun Suka dawo sojoji suka biyo ba suka zo gidan shi suka ƙone.
Kaga skipping ne.
Wallahi a kudancin Kaduna duk gidajen da an ka kona, an kona gidaje sun kai gida 500.
To wannan wayar na san ta yaɗu hannun mutane, kuma abin da ya faru yana da muni ƙwarar gasken gaske. Wayannan ma kawai yanzu ina so in saka bidiyo ƙwaya ɗaya yanzu. Kwanan nan mutane su ga abin da ya faru a garin Zamfara. So kuma kullum kiran da muke har yanzu, ya kamata a ce an samu adadi mai isuwa wajen malamai, ya kamata fa su tashi su dimfari wannan matsala ɗin. Amma abin da ya bani mamaki, har yanzu akwai malaman da suna ganin dole fa sai sun ƙoƙarin kare abin da ba zai karu ba. Bari ku ga irin abin da ya faru kwanan nan. Wancan abin da ya faru na cewa za su kai hari wajejen yankin Zuru, sun faɗa kafin su kai, wanda kuma muka ce yanzu gashi nan sun tashi ƙauyuka sama da 10 yanzu a cikin 'yan kwanakin nan. So ina so in saka shi, mutane insha Allah su tara in an jima a program ɗin da za mu yi da shi Dr. Yahuza Ahmad Getso, za a ji abubuwan da za mu tattauna akan abin da ya shafi ita wannan matsala ta tsaro. Mu dai addu'ar da muke ta yi, wannan fitina ce, Allah ka sa mu ga ƙarshen ta yadda ta fara a gabanmu, Allah ka sa ta zo ƙarshe a gabanmu.